Ranka ya daɗe, masu kallo da saurare za su so su ji sunanka da matsayinka a wannan cibiya.
Sunana Professor Muhammadu Mustapha Gwadabe. Na ɗaya daga cikin directors na wannan ita cibiya mai suna Center for Democratic Development Research and Training. Wato cibiya ce ta ƙoƙarin inganta da demokradiyya da kuma ba da horo a kan yadda za a fahimci demokradiyya domin a yi shi yadda ya kamata. Ya zamanto yana tabbata a daidai yadda aka fassara shi. Wato yanayin gwamnati da mutane za su zaɓa domin kuma a yi wa mutane aiki.
So a ranka ya daɗe, 'yan watannin baya zuwa yanzu an fuskanci matsaloli na juyin mulki a ƙasashen Arewa. Ban sani ba, a matsayinku na masu bincike da nazari akan harkokin siyasa da dai makamantansu hakan nan, ban sani ba ko wannan cibiya ta zauna ta yi tunani akan irin waɗannan matsaloli da suke faruwa.
Wato abubuwan da ke faruwa a Afirka, musamman a yammacin Afirka ko kuma Sahel da muke magana, wato abubuwa ne wanda mun daɗe muna aiki a kansu, ko mun daɗe muna jan kunne a kansu, ba don wani abu ba, don nuna mutane cewa ita fa demokradiyyar nan akwai abin da yasa ake yin ta. Ana yin ta ne don ta samar da wani abu, cewa ta ba da dama duk ɗan ƙasa ya sa hannu wajen yadda ake tafiyar da shi mulkinsa, tun daga zaɓen shugaba har zuwa yadda ake harkar mulkin. Wato ana nufin shi ɗan ƙasa yana da dama, tun da demokradiyya ta ce wato wani yanayin mulki ne da ake so kowa ya tofa yawunsa a ciki. Sai kuma aka ce amma yadda ake so a yi shi, inda ba za a iya tara mutane duka a waje guda ba. So za ku zaɓa, to kaga nan kuka taka rawar ku. Kaga kamata ya ce in za ka zaɓa wanda zai je maka mulki, sai ka zaɓi wanda in yana wajen kamar kai kana nan ne. Haka ne ka'ida abin da ya kamata ya zama. Wato kaga a nan ya nuna cewa ba maganar a yi amfani da wani abu don a ɗauki hankalinka ka je ka yi abin da ba shi ba ne. Abin da ake so ya zamanto alƙibla gare ka shine cewa ina so a kai mutum mai amana wanda zai kula da dukkanin abin da ya shafi rayuwata daidai da matsayi na gwamnati. To wannan shi demokradiyya ta abin da aka. To wannan abin shi ne ba a samu. Kuma shi sa tun dogon lokaci muke gaya mutane, sa'ad da aka ci a Najeriya, kaga an daɗe ana ƙoƙarin a yi demokradiyyar nan a Najeriya tun daga lokacin da aka samu 'yanci, amma ba ta tsaro. An yi republic na farko, bai ma cika shekarunsa ba, haka ya lalace. Aka zo na biyu, an yi zango na farko, zango na biyu abin ya gutsire. Muka samu dogon mulki na soja ana ta yi, wannan shi ma ya kawo nasa damuwar kala-kala. To kuma wannan lokacin ne kaɗai aka samu wato yanayin mulki na demokradiyya wanda ya ɗauki lokaci, wato ya yi tasiri, ya ma haifi kansa har aka samu canjin yanayi. Gwamnati na kan mulki aka zo a ƙwace. Kaga alamar cewa an fara ɗorewa kenan. To amma kuskuren da 'yan siyasa suke yi, wanda kuma shi muke ta gaya musu a kowane lokaci, a tsaya a dubi siyasan nan, saboda kai da kake kan mulki, kai ka fi kowa ma jin daɗin abin. To me yasa ba za ka yi abin da ya dace ba don yanayin mulkin nan ya ci gaba ya ɗore? To kurakuran da ake samu shine cewa alƙawuran da aka yi ba a cika su. To kuma ita wannan in ka duba a dukka a Afirka, da yawancin wuraren da ake wannan irin demokradiyya ta Amerika ko ta Ingila, akan samu wannan kuskuren. Musamman mu a nan da yake ƙasashe ne wato wanda suka ɗan ci baya, sai kuma ya koma cewa sojoji dole su shigo. Saboda abin da suke ganin cewa ko ana mai da aikinsu wahala. Wato ba ma yanayin mulkin ba kawai, wato ana kai ƙasar cikin damuwa. Damuwar kuma tana janwo soja cikin harkokin.
Komai yake kai ga soja, ana rasa sojojin da yawa, ana kashe su, suna samun damuwa a ce a cikin ƙasarka baka da kwanciyar hankali, kana soja kullum sai aikin tsaro. Me nake nufi da aikin tsaro? An yi tashin hankali can, an yi tashin hankali nan. Yanayin gwamnati bai ba da zaman lafiya wanda shi kansa soja zai zauna ya zama cewa aikinsa shine ya ƙara ƙwarewa wajen harkar defense. A'a, sai kullum yana faman kai kansa ga halaka. Wato yanayin demokradiyya ya haifar da damuwa. To wannan shine yake faruwa a yawancin duk ƙasashenmu na Afirka, kuma shine yasa sojoji suke tasowa su yi abin da suka ga ya kamata su yi.
So ranka daɗe, idan muka dawo musamman wannan cibiya ta ƙware wajen nazari akan harkokin da suka shafi tsaro, lafiya da makamantansu. To a tunaninku ko kuma a nazarin da kuka yi, menene mafita?
Wato ka san baka tunanin mafita sai ka tunanin me ya faru. Wato kaga shekara wajen 10 da suka wuce mun yi wani dogon bincike. Binciken nan ya kai mu ɓangare da yawa wanda a lokacin akan samu damuwa. Ga misali, mun je Birnin Gwari nan, mun je su Ɗan Sadau cikin Zamfara, mun je Katsina, duk mun zagaye wuraren nan. Tun ma a lokacin rigimar zatonta ake cewa ai rigima ce tsakanin Fulani da manoma. Aikinmu shi na farko ya tara duk shugabanni a ƙasar nan, muka shaida musu cewa mun yi bincike, mun gano cewa ba maganar rikici ne tsakanin manoma da makiyaya ba, ya wuce nan. Ce wani abu ne yake tahowa, dole sai an tashi tsaye. Kuma wannan abin shi ne ya haifar da abin da ake ciki yanzu. Me ya faru kuma me muke gaya musu? A lokacin abin da wato mutane ne suka tashi da wani tunani na sata shanu, abin haka. Wato na sata shanun sai ya zamanto ya talauta Fulani, ya zamanto sun shiga cikin fitina ba ƙarama ba. Kuma a wannan lokacin mutane ba su gane ba, yawancin Fulani da kake ganin su da shanu, wasu ba mallakar su ba ne, suna karɓowa kiwo ne. To mutum ya karɓo kiwo ya taho nesa saboda harkar ciyar wannan da suke yi ba harka ce ta saiwa shanu abinci da kuɗi ba, a harka ce ta abi daji a ciyar da su da abin da Allah ya hore. Haka abin yake. O duk sanda aka ce kai kana ɗan Fulani ka ɗauko kiwon shanun mutane an zo an ƙwace, kaga ba za ka yi koma gida ba, ko baka saba rayuwar birni ba, saboda haka a dajin nan za ka zauna. Ko me yake faruwa a daji? A daji za ka haɗu da mutane kala-kala. Muggan mutane in zaman gari ya gagare su, daji suke komawa. Dazuzzukan nan namu akwai ɓangare-ɓangare da ƙasa ta keɓe su, aka gyara, aka zamanto wato ɓangare ne kamar reserve ake ce musu wannan abu haka. Akwai su da yawa, akwai su nan a Birnin Gwari, akwai su a wurare da yawa. Sai ya zamanto gwamnati ta sakaci, gashi ta keɓe wajen ta yi ko wannan nan da Boko Haram suke a Maiduguri, a irin wannan keɓaɓɓen wajen ne. A wajen nan duk wani abu na rayuwa akwai shi, akwai ruwa mai kyau, akwai halittu ga su nan kala-kala, za ka iya rayuwa a wajen sosai. To an bar wuraren nan ba a kula da su ba, sai ya zama cewa duk muggan mutanen nan ba inda suke tarewa sai wannan wajen. To an saci shanu, an wuce da su kudu, an sai da su, an samu dukiya. An zo dukiyar da aka samu ba cikin birni za a je a zauna ba, ba gidaje za a je a gina ba, ba motoci za a siya ba, ba wani abu za a yi ba. A'a, dama rayuwa ce aka ɗauke ta. Shine abin da muka faɗa cewa wannan ba magana ce ta rikicin makiyaya da abin nan ba. A'a, magana ce ta cewa akwai waɗansu mutane da suka ɗauki wannan sana'a ce. Ka gane ko? Sana'a ce, ka je ka yi fashi na shanu, ka je ka saida, ka samu kuɗi, ka yi bushasha. Ba ka samu kuɗi ka zo ka yi wani ma abu na kirki ba. To daga nan abin ya fara. Wannan abin ne ya samar da Fulani suka shiga wani halin ha'ula'i na rayuwa. Sai kuma ya zo daidai da wato wani kamar abu ne na shiri, ya zamanto cewa ana haɗa su da shaye-shaye. Duk wanda ya zamanto cewa ga dukiya a hannunsa ta mutane an ƙwace, ko kuma ga dukiyarsa ya rasa ta da sauransu. Akwai cikin wanda muka yi ma interview wanda yake ba mu labarin cewa a gabansa an zo an kwashe masa shanu, an yi zina da 'ya'yansa har da iyalansa a gabansa. Mutumin nan hauka ne kawai bai yi ba. So an saka mutane a halaye da yawa na damuwa, an zo an saka mutane cikin shaye-shaye.
Wannan shine ya ba da wannan abin da muka zo muka samu kanmu a kansa na gaba, shine cewa wasu mutane suka samu makamai, suka zama cewa ai ba ma magana je su kiwo wani ko su yi wani abu haka. Na farko, gwamnati ta kula da su ba, ba su da wuta, ba su da ruwa, ba su da titi, ba su da komai, ba su da komai. Kai suna biyan jangali, suna biyan abubuwa da yawa. To wanda yasa aka samu fitinannu a cikinsu, aka hure musu kunne, suka samu makamai, da kuma daɗin daɗin cewa akwai siyasa ta duniya gaba ɗaya wacce ta hangi wasu wato wurare da suke da ma'adanai, wanda ma'adanan nan kuma suna da amfanarwa sosai. Saboda haka dole sai an tashi wanda suke wannan wajen, an tsoratar da su, an kore su daga wannan wajen, sannan za a samu a yi amfani da wannan wajen a kwashi abin da za a kwasa. To wannan in ka haɗa su, ka haɗa su, shine ya taso da mu daga yanayin da aka zo ana sace-sacen shanu, aka zo yanayin da kuma ba ma shanun ake sata ba, mutane ake sata. Mutane za a tare, ana ji ana gani, amma faɗa gwamnati cewa muna nan zuwa. A je makaranta, a zauna a kan titi a gari, a kama mutane, sai a ce to sai ka kawo kaza. Duk wannan binciken mun yi shi, mun gaya mutane cewa wannan abin na tahowa, gwara a san abin da za a yi. To duk wannan bata tsaya a nan ba ko abin da ya sake baka ta'ajibi shi ne, za a ce an kama mutum, a ce a kawo miliyan 10, sai a je a ba da. To me wanne yake gaya maka? Ai wani yana gaya maka cewa to a ƙasar nan wasu abubuwa sun faru na yanayin mulki wanda ba a gaskiya a ciki, babu amana a ciki. Mutane sun talauta gwamnati, sun saci kuɗin gwamnati, har ya kasance an gano ma cewa in an kama su an ce a ba da kuɗi, za a ba da kuɗi. Tun da ana maganar miliyan 1, miliyan 2, sai da aka zo ana karɓar miliyan 100. Abin nan an yi shi ba su ɗaya ba su biyu ba, an yi shi a wurare da yawa cikin Najeriya nan. Muna da gwamnati kamar ba mu da gwamnati, ana ji ana gani, ba a ɗauki wani mataki a kai ba. Mun yi magana wannan abu, mun faɗe shi ba su ɗaya ba su biyu ba, amma abin ya zama har yaƙin ma ya zo ya ci kowa. Yanzu an zo an karɓe shi kamar shi ne rayuwa. To ana haka, mulkin da aka yi na Buhari, wato mulki ne wanda kowa ya zaci cewa Najeriya za ta samu kwanciyar hankali, Najeriya za ta samu sauƙi, abin kowa yana da wato kwanciyar hankali da shi wannan bawan Allah ana ganin zai yi shekaransa 4 na farko, abin da ake so ba a samu ba. Kuma ana ganin cewa alƙawuran ma da ya yi, ya ce zai abin nan, ba samu ba. Maganar security, maganar tattalin arziki, maganar samarwa da mutane aiki da aka ce za abin nan, haka aka share wannan shekara 4. Amma sai aka ce a yi haƙuri, ai yanzu aka fara, ana ganin za a abin nan. To wannan haƙurin haka aka yi ta yin sa. To daga ma rashin waɗannan abubuwan guda uku sai zama cewa ba an shiga wani abu wanda in ka kalle za ka ce ai abin da ya zama to tabbatacce a rayuwarmu. Wato maganar satan mutane, maganar kawo mutane ce. A yanzu a Najeriya babu sana'a da tafi wannan kawo kuɗi. Shi yasa zai wahala yau ka ce wai za a daina wannan tashi guda, zai wahala. Saboda mutum ne zai je ya sha wahalar kiwo, ya gama wahalar kiwo, ko saniya ɗaya ba zai iya samu ba. Amma a yau in ya haɗa baki da irin wannan mutanen, aka zo da makamai, aka yi abin da aka yi, sai ya samu miliyan 10, miliyan 100, ya ma rasa yadda zai da shi. To kaga wato ayyukan a wannan cibiya ya ta ƙoƙari ya hankaltar da gwamnati cewa sai fa an tashi akan wannan abu, sai fa an tashi an kyautata demokradiyya ɗin nan. Ta zamanto cewa waɗanda aka zaɓa nan ba kansu kawai suke kallo ba, su rinka kallon jama'ar da suka zaɓe su. Wannan abin ake buƙata. Da zarar ka samu wani abu, talaka ba mai wahala a tafiyar da shi ba ne. Abin da yake buƙata kawai yadda zai samu abin da zai ci, kyautata masa asibiti, kyautata masa makaranta, ya zamanto cewa yaran da za su isa makaranta, in sun isa makaranta sun gama, za su samu abin yi. Duk abin da ake buƙata kenan. Wannan ne yake gina tarbiyya, wannan ne yake gina jama'a, wannan ne yake sa a samu wato jama'a ingantacciya. To waɗannan abun an rasa su. To shi ne saka za ka ci wannan tashin tashina da ake ta yi ba zai samu sauƙin tafiya ba. To wannan abu duka wannan center ta ja hankali ta rediyo ne, ta jarida ne, ta tarurruka da ake da yawa akan cewa dole fa sai an dawo turbar demokradiyyar nan, an bi ta yadda ya kamata in ana so a samu zaman lafiya.
To ban sani ba, da yake an ce, ko ce Hausawa sukan ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kakan shafa ma naka ruwa ne. Wannan center a arewa take kuma tana aiki don duniya ne gaba ɗaya. A matsayinka na farfesa kuma mai jan ragama a wannan center, ban sani ba ko akwai wani Kalma ɗaya biyu da za ka gaya wa su shugabanninmu don kauce ma abubuwan da suke faruwa a sauran ƙasashen da muke makwabtaka da su?
Ai kaga magana guda ɗaya ce kamar yadda muka farawa da ita. Shi harkar mulki na jama'a, wato harka ce ta cewa in dai aka ce an gina a matsayin ƙasa, to dole a samu shugabanni, ko ba za su ce kowa ya zama shugaba ba. To abin da me ya kamata shugaba ya yi shine adalci. Yanzu kaga lokacin da wannan sabon shugaban ya zo, yana ɗaya daga cikin wani abu da ya faru wanda mutane ma ba su kula da shi ba. Ko da ke an san harkar siyasa, an yi amfani da kuɗi, an yi amfani da abubuwa da yawa, amma sau da yawa mutane sun zaɓi wannan bawan Allah saboda suna ganin cewa ɗan siyasa ne.
Wane sa?
Shi President Ahmad Bola Tinubu, wato wannan sabon shugaban ƙasar wannan namu kenan. Duk ana ganin cewa duk zaɓuɓɓuka da aka yi na farko, ko ka ga cewa soja ne a kai, ko kuma ga cewa soja ne suka mara masa baya. Ga misali, ka dubi Olusegun Obasanjo wanda ya fara taka rawar nan, ai soja ne shi, ka gane? To kuma Umar Musa da ya hau da kuma Jonathan da suka hau, ai duk samu goyon bayan shi Obasanjo ne. To kaga duk dai harkar soja ce da sauransu haka, ka gani ko? Na uku su da ya zo, Buhari ne, shi ma soja ne. To da lokaci ɗaya da muka samu wani ɗan siyasa ne wanda an san ɗan siyasa ne, ka gane? Kuma wanda an san cewa ya gini cikin siyasar nan, kuma ya daɗe yana yin ta, yana ɗaya daga cikin mutane suka gwagwarmaya don a samu wannan harkar siyasa, ya sadaukar da ransa da a samu wannan harkar siyasa. Wani lokaci ma sai da ya guje ba ƙasa akan irin wannan abu. To kowa yana da zaton cewa kamar yadda aka Buhari kyakkyawan zato, ana zaton cewa mun samu ɗan siyasa yanzu, saboda haka muna ganin cewa za a zo a yi siyasa yadda ta kamata. To kaga shi ma sai aka fara tun daga zaɓen ministocinsa ma, sai a gano cewa bai ma shirya yin wannan abu nan ba. Shi ma ya ɗauke shi dogon lokaci kafin ya zaɓa. Da ya tashi zaɓen sai aka yi mamakin ma, har in waɗannan mutanen za ka zaɓa, me zai ɗauki ka wata da watanni baka zaɓe su ba, har inda su ne mutanen da za ka zaɓa? To aka zo aka yi haka. Maganar ta farko bayan ya karɓi mulki shine cewa ya cire tallafin mai. Ba sakarci da ya wuce irin wannan abu, ba sakarci da ya wuce wannan abu. Duk inda ake rayuwa ta mulki, abin da ake fara na farko sai ka ƙarfafi mutane, sannan sai ka shigo da wani abu wanda kuma zai zama kamar damuwa gare su. To ba za su ga wani damuwar ba saboda already ka riga ka ƙarfafe su, sun samu wani abin yi. Amma kana zuwa sai ka zare ƙarfin nasu. Mai daga ₦100 da wani abu koma 500, tashi da ya wuce ma 500 tafi 600. Yanzu Allah kaɗai ya san inda zai tsaya. Kuɗinmu da ake cewa an bar shi a cikin kasuwa ya kwaci kansa, ya kasa kwatar kansa. Duk abin da su Sanusi Lamido Sanusi suke faɗa, dama ƙarya ƙarya ce kawai, kowa ya sani. Dukkaninsu 'yan baranda ne, yaran Turawa ne. To gashi nan ta kai mu yanzu an ce an cire tallafin, an ce an bar kuɗinmu ya nemi matsayinsa a duniya. To yaushe kuɗi zai nemi matsayinsa a ƙasar da ba ta fitar da komai, ba ta ƙirƙirar komai? Ai ba wani abu da ba za ta don dama magana da ake, in kai ce za ka yi wani, wato ƙasar ka tana fito da wani abu na cinikayya wanda za a zo a siya, ka gane? To kana yin haka za a taho da yawa. In aka taho da yawa sannan za ta samu ƙarfi. To ka yi haka ba a zo da yawa ba, ma wanda ya zo, kai ne dai kake fita kake siyowa. To garin fitan nan ka siyo, in ka ji za ka fita ka siyo, za ka siyo ne a wani currency na duniya da aka bin, wato dola za ka je ka siyo. Garin siyo na a dola, ita kuma dala farashin ta sake, saboda neman ta kake, duk abin da ake nema farashin sa sake sama yake. To kaga abin da ya faru kenan daga yadda lokacin Buhari ya karya kuɗin mu, ya zama to tun daga ₦100 da wani abu ya dawo 500, daga nan kuma sai ya wuce, sai ta zama ma ₦900 da wani abu. To sai ya zama cewa ko duk abin da zaka siyo daga waje, da ba ma producing komai, duk abin da zaka siyo daga waje zaka siyo shi da tsada. Saboda haka komai ya sai tashi a ƙasa. To kaga abin da muke cewa, in kana so ka haskaka ka ga, ka ji tsoron me yake faruwa, sai ka ce to masu mulkin nan sun shirya zama akan mulkin nan? Inda kaga yanzu shekaran jiya a Gabon an samu abun maganar su batun cewa a demokradiyyar nan fa an ki a barta ta tafi. A Nijar abin da ya faru kenan, a rago wuraren nan Mali da sauransu, duk abin da ya faru kenan. Ba muna fatan wannan abin ya faru a Najeriya ba, ba haka muke fata ba, ba haka muke so ba. Ko wurin na wuraren da suka yi abin haka, ba ma so abin ya ɗore.
Muna kira da cewa a dawo demokradiyya ɗin nan, don tana ba wa mutane dama su wanda ake ganin bai isa ba zai iya isa. Ka gane, mutane kuma suna wayewa, suna ƙara fahimtar cewa ya kamata a tsaya a yi tunani a ma aka yi aiki. To amma fa duk sanda 'yan siyasa ba su ɗauki wannan darasin ba fa, to gaskiya su suka ja ma kansu.
So ranka daɗe, ban sani ba, da yake duk wannan abin da yake faruwa ƙarshe talaka ne ke shan wahala. Ban sani ba ko akwai wani kira ko sako da kake da shi ga shi talakan Najeriya da sauran ƙasashe da suke makwabtaka da mu.
Eh, abin da za a gaya ma talaka kaga shine kullum kaga duk wannan magana a guda ɗaya muke yawo. Magana ce ta cewa a mulkin jama'a ake yi. Tunda mulkin jama'a ake yi kuwa, to jama'an nan san ana mulkar su. Me talaka yake so a rayuwar nan? Yanzu nan kullum za ka yi mamaki. Wani lokaci Buhari sai ya ce talakan Najeriya malalaci ne. Wannan magana ba ta da tushe. A yanzu nan ka fita kan titi, za ka ga aikin nan da ake na gidajen waya, na saran ƙasa a sa kebul. Ka duba inda mutane suke yin sa. Dogon zango mutane suna haƙan ƙasa suna abin nan. Ka ce wannan mutanen malalata ne? Kaga babu zancen malalaci ne. Abin da talaka yake buƙata fa ka kula da shi. Wallahi ko gidanka ba zai rinka zuwa ba. Har in ya san cewa in ba shi da lafiya ga asibitin da zai je, in ya je kuma zai samu magani. In ɗansa ya isa lokacin zuwa makaranta ba sai ya wahala ba, ga inda zai je, yaron nan kuma za a karɓe shi, za a kula da shi harkar makaranta. In yaro ya gama makaranta zai samu aikin yi, ya zamanto cewa manoma yanzu kamar palliative da ake tafi za a faɗa. Yanzu ka ɗauko ɗan ko da buhun shinkafa ka ba mutum, kwana nawa zai ɗauke shi? Amma me ya saka? Me ya saka an san abin da muke nema a bunƙasa noman nan? Me yasa kamar yadda aka yi da, ka yi ƙoƙari harkar noman nan ka kyautata wa mutane ita, ka ba mutane ƙarfin gwiwa su fita su yi noman nan, ka samar da taki isasshe arha a cikin sauƙi, ka samar da ragowar kayan aikin noma da sauransu, mutane sun abu naka, ka je ka kyautata kasuwa, ka tabbatar da farashin abubuwa ba su a canja ba. To kaga ka yi ma kowa kenan. Wanda yake manomi ne, ka samu mishi kayan nomansa da sauransu, ka ba shi kwanciyar hankalin da zai je yi noman nan. In ka ba shi kayan ba zai je sai da wani ba, saboda kowa ya samu. To amma yanzu ka haɗa ko abu ɗan ƙanƙani ka bayar, shi me zai ba gwara ma ya sai da samu kuɗin ba ya ci abinci. To kaga in kai haka ka kyautata wa manoma, ka kyautata wa waɗanda ba manoma, ma'aikatan gwamnati, ka kyautata wa kowa a ƙasa. To wannan shine zai sa talaka hankalinsa ya kwanta. Shi kuma talaka ya san cewa ko in fa lokacin zaɓe ya yi, ya yi tunani, ya san cewa fa maganar ta wuce mutum ya zo ba ɗan wani abu na ɗan lokaci, in karɓa a hannuna, na karɓa na riƙe, shi kenan, kwana 2, kwana 3, kwana 3, na koma talaka na yadda yake. To wannan ba shi ba ne. Demokradiyya cewa ta yi kowa ya zamanto yana cikin yadda ake tafiyar da mulkinsa. To tunda kowa bai zamanto a wani wajen ba, wanda za ka zaɓa, ka zaɓi wanda kamar kai kana nan ne. In shi yana wajen kamar kai kana nan ne. To kaga in aka ce mun waye da irin wannan da ake zaɓen nan, in aka ce kuma 'yan siyasa mu su waye da cewa ai abin da ya sa a ƙasashe na da suka wuce mutum yakan yi shekara 40 a matsayin memba na House of Reps ko na Senate ba a canja shi ba, shine cewa in ya je yana yin aikin da ya kamata. Amma a nan kullum za ka cewa da an hau da an sauka, da hau da kuma da an hau ɗin, duk sace-sacen da aka yi cikin ɗan lokaci an koma an lalace. To dole sai mun riƙi wannan na cewa harkar mulki harkar amana ce. Talaka kuma ya san cewa in zaɓi mai amana, ba kawai in zaɓi kowa da kowa ba. Wannan shine abin da ya kamata talaka ya riƙe, kuma wannan shine kamar abin da ya kamata 'yan siyasa mu su riƙe in ana so a zauna lafiya.
Na gode, Allah saka da alkhairi.